Allah ya tsare gabanka da bayanka.
Wanda duk ya taso ma Allah maka maganin sa.
Ta taimakon.
Salatu wassalam. Salati ga annabi. العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه.
Wancan kwalin a sauke shi ƙasa.
وصلاته وسلامه على عبده المرسل وحبيبه المفضل وآله أولياء كل من كان النبي مولاه، وآل اللهم من والاهم من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين، وعاد اللهم من عاداهم من الأمة أجمعين، وانزمنا في سلكهم واجمعنا تحت ظلهم يوم الدين. Amma ba na so a ce na samu damar zama da wuri saboda muna da kwantan karatu na jiya da Allah ya amsa addu'ar mu, ni sama ta sauka, ban samu zama ba jiya. Kuma wani sababi ya sa da na son karatun na jiya yau na gobe, in haka ne tura sai na ga haɗewa zai yi. To amma na makara kuma tsarin na ne ba na son wuce lokacin nan da na ayyana. Dalilin da ya sa na ce haɗe su zan yi saboda asawala Allah idan aka haɗe karatun ya fi fita, a wanke dodon hoton ya fita sosai. Haka na idan shafaka ga 'yan uwana musulmi, musamman almajirai da nake jan hankalinsu da cewa kullum abun nan na faɗa ya kamata su kaddara maganan nan. Ko dokar ƙasa bata ce haka ba, dokar addini ta ce haka. Allah ya ba wa kowa 'yancin ya kira zuwa ga fahimtarsa inda yana da burhani da zai kafa a kanta. To amma ga alama ba za su gane wannan yare ba. Iyayi an yi, amma fahimtar tasu da sauƙi. Abin da nake nufi fito kai tsaye in muku bayani shine waya da na samu daga gidan radiyo ɗazu. Gidan radiyo suka mun waya akan suna neman yin uzuri bisa sa karatu za su daina. Na ce saboda me? Suka ce saboda suna yawan samun wayoyi na ƙorafi cewa karatu na ya saba da ƙa'ida, ya waje ba a daina sawa. Na ce to wannan magana ce a rufe, zai kyau in san waye tsaye wannan haƙƙi na wanda dokar ƙasa ta ban. Mutara mutara ne a ƙarshe suka ce Council of Ulama. Council of Ulama su ne suka ce ba su yarda da ci gaba da sa karatu na ba. Na ce to yanzu an zo gun da kuka ce NBC, ni da kaina na ce to a daina sa, ba na buƙata, wanda suka biya su karɓi kuɗinsu. Saboda a lokacin iyaka fahimtar da ni kawai shegantaka ce ta 'yan jarida. To yanzu kuma a bayan na ce su abin da suka so a dokar NBC a dinga datse karatu, na ce in ko za a datse sai dai kar a sa. Suka ce a to ko su a gaskiya tun da kasuwa ce su an riga an siya, sai dai su ci gaba da sa. Na ce to sai dai ku bashi yadda dai. To yanzu kun ce mun Council of Ulama su ne. Na ce to da aka ku ce musu ban yadda ba.
Yawwa, saboda Council of Ulama ba gwamnati ba ce, ba ta da hurumi a constitution, ba ta da ikon sawa ko hanawa. Council of Ulama ba ta isa ta hana a sa wani a rediyo ba. Council of Ulama ba ta isa ta hana wani mutum faɗar ra'ayinsa ba, domin da ni da su muna ƙarƙashin abin da a zamani ake cewa constitution. Shi kuma ya ba ni hurumi da Council of Ulama ba ta isa ta haramta mun shi ba. Muka jazance da su, na ce to amma tun da kun ce kun shiga tsaka mai wuya, ga mafita. Kai manaja ɗan jarida ne, kai kwas ka je kai aka baka shaida. Council of Ulama ba su san ka'ida aikin jarida ba. Malamai ne su, in malaman ne ko ɗalibai 'yan uwana. Don haka na san iya abin da suka sani. Abin da nake roƙonku, ku je ku yi editing karatuttukan da ne daga fara wata karatun Jawul Mara na wannan shekarar zuwa yau. Duk abin da ya saba da dokar jarida wadda ka karanta a makaranta, ka rubuta mun shi. To ni kuma daga nan zan ga me mafita kai in har ka rubuta. In ba a sami shi ba, babu wannan ba dokar jarida an hana a sa saboda laifi ne iri kaza. Kenan rigima ce ta aƙida tsakanina da wasu malamai. Na ce to ku ga musu ƙaryar su tashi ƙaryar su hana sani, domin su tsarin da aka da dokar ƙasa da addini da tunani kyakkyawa suka tanada game da irin wannan saɓanin, ni da su cikin biyu ɗaya ne. In suna son su yi magani na yanzu yanzu, shine mu zauna ni da su mu tattauna dan ai maganin abin gidigat, kowa ya san ina gaskiya take. Wanda zai ɗauka ɗauka, da ba zai ɗauka ba yana da yanci. In suna ga wannan da rintsi ko ba ta cikin tsarinsu ko ba ta ba su sha'awa, to tsari na biyu shine duk abin da nake faɗan nan sai su warware, su ma su kai su kawo muku kusa. In na yau Juma'a, gobe Asabar su warware kusa, shikenan. Duk abin da na ce babu, su ce gashi akwai. Duk abin da na ce akwai, su ce gashi babu. Duk abin da na yi bayani, su ce ba haka yake ba, su fitar su warware. Shi kenan, an warware wannan gun, an wuce shi. Ko ba haka ba ne? Na ce amma in dai ba wannan ba, to Council of Ulama ta yi shishigi, ta ɗauki kanta cewa ita gwamnati ce da za ta iya yin doka ta hana, ta sa, har ma ta janye wani 'yancinsa da ƙasa ta bashi. A matsayina na ɗan ƙasa, dokar ƙasa ta yadda in kira ga ra'ayina. Ban wa kowa dole ba, ban shiga hurumin kowa ba, ban keta alfarmar kowa ba, ban wa kowa ƙage ba, ban wa kowa ƙarya ba. Abin duk da nake faɗa ina cewa ga gun da yake. Sadda ya zama babu, to sannan magana ta taso tsakanina da su. In ko zama akwai, to cikin biyu ɗaya, ko a karɓa ko a ban mun abina, amma dole a wannan ci gaba da iyarwa. Haka muka yi da su. Suka ce to suna roƙon alfarma, yini wato daren yau ba za su sa karatu ba, saboda zai su aikin bin karatuttuka na. Kaga kenan babu abin a ƙas. Yanzu a aikin bi a nemo a dokar aikin jarida maganganun da nake da aikin ya haramta sa su zuwa gobe. Yanzu shi ne zaman jiran da muke. Da aka yi haƙuri jama'a, yau ba za a ji ni ba, saboda ana nana kitimulli, ana nana nemo a wazuzzukan nan da nake muku da maraji'un nan, ina ne inda doka aikin jarida ta haramta a bari ya fita a rediyo. Muna jiran su zuwa gobe. In sun samu, fa ni'imma hi. In ba su samu ba, to innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Shi za na ce a zo da wuri. Hikimar zuwa da wurin haɗa karatun jiya da na yau, na da fito muku da al'amuran da suke cewa a datse a datse. Ranar shekarar jiya kenan na ce muku za a yi itibari. Da ina itibari gama fito kore ko in tabbatar. Yau za mu yi tare. Kuma na ga Council of Ulama itibar Ka'ida ce ta malaman mustalahul hadisi da suke gadarar sun sani, su duba me itibar. Wannan duk abu da nake na kore da wannan ka'idar nake amfani. In za mu zauna da su kuma don su gwada mun ƙofinsu a kan ilimin mustalahu, to ina gayyatar, nuna ba su goron gaya yanzu, kuma su za su faɗa mun inda za a yi. Ni a shirye nake, zan ji mu tauna da su. Itibar ne, ba ni na shimfiɗa shi ba, malaman hadisi aka bi ka'ida kaza, aka bi ka'ida kaza, za ta bayu ga kaza. Abin da ya tabbata ya zama gaskiya, abin da bai tabbata ba ya zama ƙarya a jifa. Kuma ita na bi, ga ta kuma yanzu zan bi. To an yi waya an ce sun ce za su sa. To sai mu ce a gaskiyar magana na musu uzuri dama a yadda na ji suna magana da ni, gaskiya rantsi suka shiga. Na tausaya musu a irin yadda na ji suna magana, cikin damuwa suke ta a gaskiyar magana. Dan na tambaye sun ce tsakaninka da Allah a dokar aikin da ka karanta na jarida na yi wata kalma da ta saba, na ce, ya ce shi ne bai santa ba. Da ka'idar maganganun da nake bai ji wanda ta saba da aikin jarida. Ce to, na ce to yanzu wani malami kawai zai zo da bakinsa duk gore zo kawai baka doka. Abin da zuwa kai jami'a aka koya, aka gama ga dokokin nan ga su ɗaya biyu bai taɓa sanin su ba shi. Haka muka yi nasu. Haka sun kyauta sun ce za su sa, to alhamdulillah. A kenan sai mu ci gaba da karatu, ƙyale shi kuɗa. Su malaman namu Council of Ulama, abinda yake damunsu shine da za su sa hankalinsu a inuwa. Wato yaƙi nake musu da ya shafe su, ya same su, ya hau kansu, su ya kamata su yi. Wannan aikin da nake na Council of Ulama ne. Wai tashin tashinan nan, bita da kullun nan da ake wa ma'aikin Allah, ba su da labari ne? Manyan tashoshin nan da aka buɗe na duniya ake tuhumar ma'aiki wal iyazu billah da waɗannan hadisan. Ana nasabta masa ƙarya da dalilin su, ana nasabta masa hauka da dalilin su, ana nasabta masa jaraba a dalilin su. A duk irin wannan maganganu da nake taka ina rusa su, ya zama na ba ni da nake rushe su za a dafa wa ba. A'a, masu faɗar su kan annabi su ne suka daidai, ni a ana mai rushe su na tabbatar da annabi cika. Ni ake yaƙin a tare a ana. Yanzu yau karatun mai zamu sun ce annabi alaihi salatu wasalam ya nuna wani ƙaramin yaro ya ce in har yayi tsawon rai ba zai tsofe ba face alkiyama ta tashi. Da yin maganar nan zuwa yau jama'a an haura shekara 1400. In ta tabbata annabi ya yi ta, musulunci bai rushe ba. Sai nake tabbata wa duniya wannan magana shaci faɗi ce, tatsuniya ce, annabi bai yi ta ba. Kenan me nake tabbatarwa? Ina tabbatar da annabta, ina tabbatar da gaskiyar ma'aiki, na kore masa abin da aka nasabta masa na shaci faɗin daga waƙi ya karyata shi. Yau akwai wani malami da wannan aikin ba wajibin sa ba? Council Ulama ba ita waje ba ta zauna ta nemo musulunci mafita ba daga wannan abun da a yanzu Kirista suka kai yatsu su kai. Ni da zo ina ba su nemi Allah kalli su taya ni ba, Allah kalli mu haɗu mu yi tare ba, Allah kalli su bar ni na yi. A'a, sai kuma ya zama a yaƙe ni a hana ni. To ya za ka yi da waɗanda suka buɗe tashoshinsu na kansu da suka fi naka nisan zango? Su kuma ba ma tasha ba ce ta audio, tasha ce ta bidiyo, ana kalla a duk duniya. Tauraron ɗan adam yana yaɗawa duk duniya ana gani live. Ba su da labarin Rashid Hammani? Ba su labarin yana maganganu kan waɗannan hadisai, har yana buɗe filin waya, duk Misra tana tsit.
Sai yau Allah ya kawo kafin fitina ta zo mu muna maganin ta kan ta zo mana, duk da ba ta zo din. Akwai wanda yake gayan ɗazu ya ce a shafin da aka yi postin karatu na maganar mi'iraji da ne, wani ɗan artist yake cewa wannan maganganun na daga cikin abin da ya sa shi ya fita daga musulunci. Me yasa ya yi wannan maganar? Yanzu ya fara da hayyacinsa cewa ashe na yi saurin fita, ga wani malami yana bayanin yadda abun yake. Ina jin akwai wanda ya zo mana daga wata nisan duniya, shi ɗan ƙur'ani ne, ce a dalilin karatuttukan nan ya yarda da hadisi. Yau ga 'yan artist suna fara numfashi irin na musulunci, suna cewa to dama su ga irin matsalar su, sanda aka rora matsalar me kenan ya rage dawowa musulunci. To wannan shine gatan da Council of Ulama za ta yi wa musulunci. In maganganun nan akwai, a ce akwai, dole a gyara, ko a taya ni a yi, ko a banni na yi, ko ku yi da naku tsarin da kuka ga ya fi nawa kyau. Ni dai ya iko na gashi ina gwargwadon yadda zan iya kare wannan addini, ina ba da gudunmawa ta gwargwadon iko. Baka daban ba, baka yake ni ba da kunya. Kan cinye lokaci jama'a, yadda na faɗa muku, yau shine karatunmu na kore wannan tatsuniya ce annabi ya nuna wani yaro ya ce in yi tsawon rai ba zai tsufe ba sai an yi alƙiyama. Ƙarya ne, ba yi ba. Gashi kuma na fara jero, zan kuma ɗora yanzu, na san kuma su saurara. Me abin a yaƙa wannan? Tun da na fara karatuttukan nan, in ka ɗauko tun daga rayuwa bin mutuwa, aikin kenan. Abubuwa ne da za su rushe ma'aikin Allah, muke rushe su dan ma'aikin Allah ya tabbata. Haka in jawabul bara aka ɗauko, daga ina muka ɗauko wannan rugun tsuman? Maganar wahayi da aka ce ma'aiki yara shekara 8 bai da hankali. Na faɗi wuraren an je an gani, ba su zama su ne abin tsana ba wanda suka ruwaito, sai ni da nake kore wannan abu, wannan mugunyar sifa da ma'aikin Allah, ni ne abin ayaka. Ko ba can gani ba? Maganar kilili, ya ce ya rantse ko ba a yi kilili ba dabino zai yi. Dabino ya ƙi ya burtuntuna. Ta nake ita ma ta biyu mun bi ta kanta, na ƙarya, na tabbatar da ƙarya ne, ba a yi ba. Wanda an ce ya ce zai yi dabino bai ba, wanda ya nuna wannan kamar ba gaskiya ba, annabin gaskiya ba ne. Tsakanin ni da nake kore annabi wannan mugunyar sifa da wanda suka nasabta masa ita, waye wanda yake kare addini? Ni ne. Waye yake rusa addini? Su ne. To ni ba da ban ba, sai su masu rusa za a kishi wa da cewa ina taɓa wani malami. Wani malami ne? Ibn Hajar suke nufi. Ibn Hajar da na ce mai ka duba abin da na faɗa ƙarya ne, shi ya faɗa. An ce a miraji an ga Firdausi a sama ta ɗaya da Buhari, an ce ko Firdausi tana aljanna a sama ta bakwai. Eh, ba alkausara nake zance, kausar, alkausara na aljanna sama ta bakwai. Amma kuma a miraji a wani hadisin an ga alkausara a gefen Annabi Adamu sama ta ɗaya. Ko ba haka ba ne? Na ce gashi na bishin ga me zai ce kan wannan, tunda sun ce da abin da ke Bukhari ya inganta. Ya ce sufa aka yi daga ta ɗaya zuwa ta bakwai aka bayyana a can. Dan Allah ya zama wannan shine addinin da muke yi, ya zama wannan rainin hankali da wannan shirme da shashanci ya zama shine musulunci da aka bai iya haɗewa. To wai laifin kenan wani a taɓa wani babban malami. Na ce a faɗi gu ɗaya da na faɗi wani abu da ba shi ya faɗa ba. In kuma ya faɗa, me matsalar ta ne? In dai ya faɗa ba mai ƙarya ba. Kuma an duba ga yadda na ce abin da bai inganta ba, bai inganta ba. In na ce shirme da shirman ne, me rigimar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ganar da al'umma. Mu tafi da gudu, na koro muku hanyoyi guda uku da muke muna itibarin hadisin nuna yaro wanda aka ruwaito daga Anas ibn Malik. Salisu hatu hanya ta uku, na faɗi biyu baya shekaran jiya waccan kenan ko shekaran jiya ne. Fi su'alu anil sa'ati wal jawabu anil hubbi. Siga ta uku, hadisin ya zo da tsarin tambaya kan lokacin kiyama da ba da amsa kan soyayya ga annabi ta almar'u ma'a man ahabba, walakin abdala fihi zikra al-ghulami wal haram bil qiyami Bis salati. Sai dai a wannan sigar, a wannan riwayar kuma sai zamana aka zo da wani salo da duk a baya waɗannan makaranta biyun baya babu, shine miƙe annabi ya sallah yayin da mutumin ƙauye tambaye shi, maimakon ya ba da amsa wai sai miƙe ta da sallah, sai da idar da sallah sannan ya waiwayo ya tambaya ina mai tambaya ta kan alkiyama, ya ce gani, sannan yi masa wannan tambayoyin da ya bashi wannan amsa. A baya kun ji maganar cewa sai da ya yi sallah sannan ya ba da amsa? An yi tambaya take ya ba da amsa take, wata ma akan mimbari akai, wata ma ba maganar masallacin an fito, wata kuma dab da zai shiga ne ma. Haka ne, haka muka ta karanta su. To yanzu ga wata. A san da aka yi mai tambayar mata sa'a ya rasulullah, sai babban za tashi Allahu akbar, Allahu akbar, aka yi ikama, Allahu akbar, ya tada sallah, assalamu alaikum, aka yi da sallah. Sannan ya ce na mai tambaya ta kan alkiyama, a ana za ya rasulullah, sannan yi masa wannan tambaya, sannan ita ce siga ta uku. Duk wannan sahihai ne, ga kuma inda suka zo, wai sahihai abun su kowace ba za ta haɗu da yan uwarta ba. Ga wurin da za a duba inda matsalar take kenan, ni ba ruwa na rawaita hakaitarwa ne, ga wurin a duba ga na ƙara, to a je a kai kotu, na rage bismillah, na canja bismillah, ba haka magana take ba, ina jira a kai ne kotu a yi sammaci. Kitabu Zuhud na Abdullahi bin Mubarak, hadisi na 718, a ga wannan siga. Musnadul Ahmad bin Hanbal, a duba 12,013, 12,715, 13,168, 13,287, 14,073, duka za a ga wannan siga da isnadi rijalus sahihai. Tirmizi, a duba a ga magana 2,330 da 385 za a ganta. Ibnu Hibbana 105 za a ganta, ya maimaita 7348. Khatibul Bagdadi, Tarihu Bagdad, duba juz'i na shafi 259. Bagawi cikin Sharhu Sunna 3485, ga lafazin Ahmad dan Hanbali rahimahullah. Qala, ya ce haddathana ibn Abi Adi an Humayd an Anas qala, Anas ya ce kana yujibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya, yana ba mu sha'awa mu ga mutumin kauye ya zo, fa yas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah kan wata fatawa. Faja arabi, sai wani balaraban kauye ya zo, fa qala ya Rasulullah, ce ya makin Allah, mata sa'a, yaushe ne alkiyama? Wa uqimatu salatu, kawai sai aka yi iqama. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rabu da shi ya tashi ya yi sallah. Falamma faraga min salati, da idar da sallah, kala ya ce aina sa'ilu an sa'a, ina mai tambaya kan alkiyama? Kala ya ce ana ya Rasulullah, ni ne ya ma'aikin Allah. Kala ya ce wa ma a'adatta laha, me ka tanadan mata? Kala ya ce ma a'adattu la min kabiri amalin salatin wala siyam, ban tanada mata komai na daga babban aiki ba na sallah ko azumi. Abu Muslim 2639 ya kara ma a'adattu la min kasirin man kasirin uhmadu ko ahmadu alayhi nafsi, ban yi wani aiki ba mai yawa Rasulullah da zai zama abun yabo da zan yabi kaina kansa, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, illa kawai ina son Allah, ina son ma'aikinsa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi ya ce masa almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda yake so. A riwayar Ahmad dan Hanbali 13,068 ya ƙara, ƙala sai Anasu ya ce fa ma ra'aytul muslimina farihu bi shay'in ba'da al-islam farahahum bi zalika, ban taba ganin musulmi sun yi farin ciki da wani abu ba irin farin cikin su da wannan abu na wannan kalma almar'u ma'a man ahabba. Qultu, nan nake cewa fi hadha al-hadith min at-tanaqud ma'a sawabiqihi, Shi ma wannan hadisi idan muka kalla jama'a, ya warware na gaba da shi, ya yi karo da su. Fi kauni waqtil ada'i qubayla iqamati salah wa bu'aida ada'iha. Domin gashi yanzu abin da ke ce mana, an yi wannan hadisa ne dab da sallah, kafin iqama zuwa bayan idar da sallah aka yi. Ina mai cewa a tafi aka yi zai shiga masallaci? Ina mai cewa an gama sallah zai fita? Ina mai cewa zaune a majalisi aka yi? Ina mai cewa a mimbari aka yi ana huɗuba? Duk sun inganta. Haba jama'a, mu tambayi kanmu mana, wa yake wasa da hankalin mu haka littafin hadisi? Jiran amsa nake, ba hana dokar sa da za a yi ba. Kamata yayi a ban amsa. In an yi, aka yi faru haka ne, hankali ba zai karɓa ba. To ba a yi ba. To tun da ba a yi ba, ya za mu mai da abin da ba a yi ba addini? Shirme kenan muke. To shine muke tsaftace addininmu daga shirme. Duk irin wani wanda itibarin da shirme ne, mu fitta su daga addini. Allah kalli mu ma samu nutsuwa. Hali na samun artist daga cikin musulmi, ƴaƴan musulmi na ficewa suna komawa ilhadi saboda irin wannan tatsuniyoyin da aka cika littafai da su. Ga magana muhimmiya na ta maimaita muku, kula da ita. Sun rubuta, sun inganta a zamanin khilafar Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu, ya ce a rubuta masa hadisin Annabi ƙwaya 500 aka samu a duniya a lokacin. Amma sai gashi yanzu a rubuce a littafin hadisi akwai sama da 50,000. 500 ɗin ce a ƙona saboda bai da garantin duk Annabi ya faɗa. Abubakar ba da aka fara wahayin da shi aka gama da shi, 500 ce da matsala. Yau ga 50,000 kana cewa da matsala, ana ce a daina saka a rediyo. Dama jama'a akwai tunani a wannan kan kusa na rediyo, amma jama'a Allah zai kai saƙon ko ina. Ni ne matsalar. Ni da ba rediyo ta dame bana, Rediyo Kaduna sun ta kira na saboda bara an sa yaya bana sun kira ni ba adadi. Da ƙarshe ma yana ɗaukar waya ne dan me bara bayan mun siya aka ba mu irin wannan matsala, abu ya zama kiki kaka. Su suka talla na Allah ya kawo mai siya ya siya, aka zo aka dinga ba mu matsala gun sawa. Da aka bana na yadda su da kansu suka taɓa ni, suna ce mu an gyara matsala ba an gyara. Na ce to za ku ji, ku jira ni, za ku ji wata kansu ba ku. Ni ba ɗan daɗi rediyo ba ne. Da kuka ji karatu na a rediyo, wasu ne suka kafe sai sun ji ni, ni ban san aka ba. Yanzu ma da aka ce za a cire, na ce ban yadda ba, saboda ce Council of Ulama ce. Na ce ba ta isa ba, saboda a doka ba ta da wannan hurumin. Raini ne idan na kyala wannan, wata rana za su ce wannan ma na nan da nake Council of Ulama ba ta yadda ba. Wata ran abin da nake ba a cikin Ashabul Kahfi za ce Council of Ulama ba ta yadda ba. Wata ran za a bi ni har Baharul Muhit, Baharul Atlas, ina rubutun yi wa musulunci tantance da tankaɗe da rairaye. A ce amin ya rabi, ina cikin Baharul Muhit Islami, al-Baharul Atlas. A ce Council Ulama ta ce ka daina rubutun nan, ba ta kun ga za a ta matsa gaba. Wannan yasa na ce ba ta isa ba. Dan me? Ba ta da hurumi a doka. Eh, zan buga da ita Council Ulama a dokance, inda duk za mu sai an gaya wa ba ta hurumin ta hana a sa na rediyo. In ba ta da wannan hurumin, zan taka mata burki dan kar ta raina ni. Ni ba karamar cimar da wani zai naɗa kansa a wani ofis ko a wani ɗaki ko a wani wajen taro ko wata ƙungiyar jeka ta rainin hankali ta kawo min wargi, zan lakace mata hanci. Wa me Council Ulama? Waye Council Ulama? Su yi magana su fito da kansu, su waye Council Ulama? Nahnu qad kunna unasan qabla. Ni na wannan teburin shekara 200 jihadi ma da mu aka yi a kan Council of Ulama. In ba san tarihi ba su tambaye shi da kyau. Ko jihadi tarar da mu akan dagar musulunci. Allah ya yarda da shi Usman, ko shi bai nuna mana musulunci ba, taimaka masa mun yaɗa musulunci. Ya tadda mu cike da komai, ya tadda mu ba ma Maguza wanda ya jaddada wa addini ko ya sa su a ciki. Wanda bai san tarihi ba za mu biya mar. Ba wata Council of Ulama da za ta shiga bana ban taka ta ba. Su waye Council of Ulama? Su daga kansu su yi magana, su fito da kansu. Mu zauna da su, sannan kudonin da nake tauna su zo mu tauna su da su. Na wani Council of Ulama. Kada ku gafara ku ba mutane. Su waye Council of Ulama? Council of Shirme, Council of Shiririta. Na magana ta ilimi, in kun san ta ku zo a tauna, in ba ku san ta ba ku zo a biya muku karatu. Saboda haka hadisi na 12, hadisin da muka karanta a darasi na 12, ya kula inna al-hadisata inna ma waqa'at wa rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya khadu. Abin da yake nuna mana cewa wannan waƙiya ta faru annabi yana huduba akan mimbar, shi ne zo 13,093 a Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisin da Bukhari ya ruwaito na 7153 yana ce mana wannan waƙiya ta mata sa'a ta faru ne a lokacin Anas bin Malik suna fitowa da masallaci tare da annabi. Hadisin 12,703 cikin Musnad yana cewa annar rajula hina sa'alahu ar-rajulu rafada an sina annar rasul kina hina sa'alahu ar-rajulu, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam sanda wannan mutum ya tambaye shi mata sa'a, rafada an yujibahu hatta alaha alaihi, sai da manzo Allah sai ki bashi amsa, sai da wannan mutum ya naci ya matsa wa annabi. Fihi yukhalifu, mun karanta ta sai da aka yi sau uku ko yana ɗaure fuska, an duba an gani. Yayin da kuma hadisi na 13,092 yake saba wa wancan, shi kuma yake cewa yusarrihu bi annar rasula sallallahu alaihi wa sallama innama ajabahu li awwali wa ala, shi kuma yana cewa kai tsaye ba da amsa. Wa yaqulu hadisi na zira, hadisi na 13,000 shi kuma da 684 yana cewa innal haditha innama waqa'at wa rasul sallallahu alaihi wasallam yamshi nahwa al-masjid. Ta faru annabi na hanyar tafiya masallaci ne ma bai ma shiga ba, aka yi aka gama. Bainama hadha al-hadisi, yau kuma gashi mun tattauna hadisi shi kuma yukhalifu zalika kullahu, ya saba duk waɗancan. Wa yaqulu, yana cewa inna zalika innama waqa'a qabila al-iqama wa bu'aida as-salah. An yi ne kafin iqama kuma bayan idar da sallah. A wannan tsakanin tambaya kafin iqama, amsa bayan idar da sallah. Muna jiran council su haɗa mana wannan. Shi ne mu abin da muke fito ta an tatsuniyoyi an nasabta wa annabi. Tatsuniyoyin da sun tsaya kawai tatsuniyoyin da sauƙi, amma sun zo da karo, sun zo da sabanin waƙi, sun zo da ƙarairai, sun zo da abubuwa da in an bar su za su rushe mana addini, gwamma mu rushe su. In mun bar su za su rushe mana annabi mu, gwamma su su rushe. Wannan shine mun karatun da ya dame mu. Matsalar su abincin su ne dame su. Ai ba a ce dole ka bar wannan koyarwar taka ba, za ka yi ci gaba da cin abinci da abinka. Amma wannan da muka zo da ita kuma ba ta tanausa bisa ra'ayi ne, ai baka da matsala da mu, ba ma cewa in ba a yi mu ba wuta ko dole a yi mu, ba ma kulle kulle, ba ma kai, ba ma makirci. Mun yadda kowa addininsa da yanci, kawai fahimta ce kai ta kanta, ba ka da rigima, abincin ku yana nan lafiya, ba ku da wata matsala. Ba irin ku ba ne mu. Mu za mu fi ƙarfin mutum, mu kure shi, mu murɗa kwanjinsa, mu ƙwace hujjar ta banza ta boge mu jefar. Amma mu ba za mu ce dole ya karɓi tamu ba, ba za mu tilasce shi ya karɓi tamu ba. Amma abin da muke ce masa, ka bar mu kawai mu kira kai kira, jama'a da hankulan su su tantance iyaka. A kai da rediyo a kai ka faɗa cewa annabi ya shekara 8 yana hauka saboda ya zo a cikin Musulun. Ni kuma na gano ƙarya ne, in faɗa ba a yi ba, annabi bai taɓa hauka ba saboda ya zo alƙur'ani, bai taɓa hauka ba. Wa ma sahibukum bi majnun, ina kanta. Waye ya rawaito, waye ya rawaito, waye kai ta shafa da kai da su can ku karanta. Ka karanta a kai rediyo a sa Musa, a kai rediyo a sa, ya ka iya ka bar mutane su zaɓa. Ni karatu na faɗa annabi bai taɓa hauka ba.
Tun daga aiko shi har koma wasu ga Allah. Karatu na yana faɗa, annabi bai taɓa faɗar magana ta saba. Ya nuna wani yaro ya ce in ya tsufa za a kiyama, ba a yi ba. Kai kuma ka je ka faɗa ce in yaro ya tsufa za a kiyama, to ka ga jama'a bai tsufa ba ne har yanzu, ko me ake jira da ba a yi ta ba? A fahimce ni? Saboda haka mu karatun muke ga maganganu na rayuwa ba mutuwa, ga abubuwa na iri iri iri, duk mun kawo wasu wanda za ka ji tsikar jikin ka yau. Ta da ke karatun Anas na muka a Bukhari, a cikin babi guda ya rawaito can ma'aikin alaihi salatu wasalam a kullum da safe da rana sai ya kwanta da mace 12, da daddare sai ya kwanta da mace 12, ya tafi gaba ya ce da mace tara. Duk a Bukhari daga Anas. Kuma na kawo bayan wannan karin da wa zai yaɗa, ya ce da 12 kullum, ya ce tara ce, 11 abubuwan 11, mace 11. Ya matsa ya ce tara. Na kawo ko ban kawo? Ce to jama'a, ko iya nan ba tabbata ƙarya mai magana nan ke wa annabi ba. Sannan na kawo muku riwaya daga ita na Aisha alayhi salam, a radiyallahu ta'ala, take cewa yana shiga ne kawai ya gaisa da mu ya fito min gairi masis. Yana yin haka min gairi, ba tare da ko shafa ba balle kusanta. Ta da na kawo? To aka gaje kamar tun da Buhari ya rawaito annabi sai ya kwanta da mace 12 da rana da daddare, kuma na 11 abuwar ya ku ta gyara mun duk sanda na maimaita tuntuba ne ku gyara, kuna da yanci cikakke ne na ko ba ta garba gyara ta mun alan wasalan wa mara su ma da gyara suka ka titin da an gyara 11 ba 12 ba 11. Ka kawo wannan ba. Saboda haka duk wanda abubuwan da muke kawowa wanda ka gaba haka ba ne, ka zo ka kawo hujjar. Kuma muka matsa gaba suka faɗi cewa can a babin magafir shi Buhari kuma ya sake ruwaitowa can annabi ya shiga ɗakin na Ummu Salama kawai zaman shan zuma gidan ya hargitse, suna zaton wani abu yake a ranar da ba ta ba. Kun ga ya ƙaryata waccan riwayar a can cewa zaman shan zuma ya hargitsa gida, ya kuma za a ce yana kwakwantawa da wasu a kwanukan wasu. Kuma wani abin bakin ciki da take cewa ya rawaito hadisin nan namiji ne ke rawaito yadda annabi yake da iyali a ɗaki, ce shi kansa wanda ke ta alfarma ne. Da farko annabi ne gaya mai wanda mun san ya faɗi duk mai wannan shine ashaddin nasu azaban min ashaddin nasu azaban yawal kiyama, mai zuwa yana bayanin yadda yake da iyalinsa da wani ya zama ya saba, shi yana gaya wa yaro ɗan ƙarami yadda yake da iyali da ranar da yadda yake da su da daddare. Ta ina ya sani? Tambayar da muke wa ta farko ke da mu magana annabi ake yi ba kowa yana da girma, ana magana annabi shi kam za mu kai shi gefe kamar tururuwa a gaban giwa. Kai kuma in ya kai kumar a gaban annabi, ta ya ka sani? Shi ya faɗa ma? A iyalin wata ta gaya ma? Kai bibiya ka gani? Kowanne a ciki muna jiran amsa, ba cewa za ka asali ba. Ko kuna ganin tudunsa ya girma ko mewa aiki a kwankwashe shi, mu kuna cewa za mu girmama shi a sadda yake kas a matsayinsa, daga ya ɗage za mu ce tsuguna. Ba wanda zai ɗage ba mu ce tsuguna a gaban annabi. Ba dan ba wataƙila ba mu kai farcen mutum ba, amma ga ƙaramin misali a fada, dogari ne karan kaɗa miya cikon gari a nan ba zai daka wa hakimi tsawa saboda hujjarsa a gaban sarki kake, kuma ya gaba kwashe rigarsa. Haka ne? To mu dogarai ne a gaban annabi, wanda ya ce ya daga kai za mu ce sun kunya kan. Wannan ruwa tana nan an kawo ta, a ba mu amsa. Haka a gurguje jama'a, a gurguje. Summa lafzul hadisi mutaqaddima, a hadisi mutaqaddim, hadisan da suka gabata darasi na 12 jama'a, na kula na ta darasi na 12, zama na 64, yau na 64 muke. Na to ai ba ya jiya Yau 66 ne ko? Haka yake, gashi nan ma a rubuce. Zama na 66 yau muke. To kun ga hikimar kenan, yanzu gashi na cewa kuma darasi na kaza. Wasu sai su dinga ɗaukar lissafin da kawai adadin zaman sai su ce 66. To sanda zan maka irja'in karatun shekarar 2019 zai zama maka matsala, tunda kai da gaba ɗayan adadin majalisin kake. Gwamma a dinga rabi biyu, ku dinga faɗar majalisi, ku faɗi darasi. Yanzu darasi na 12 sai ka lalabi na wace shekarar ko a ce ta 2019 shi kenan. In ka tafi da ka ce 66, yanzu da me zan koma maka? Sai in ce maka majalisi na 64. Yau sai an yi jimali da far'i don saboda sauƙaƙewa. Eh, sai ana yi don saboda ijimali da far'i. Barakallahu fika. To ya zo waɗannan lafuza mukhalifatu li hadha hadis, sun saba wannan hadisi. Fal hadisu al-awwalu bina, hadisi na farko da makaranta darasi na 12 a wannan shekarar, akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaite shi 3688. To wannan hadisi kada sarar qadiya fi nidaqi su'ali an sa'a. Iya abin da ya zo a ciki tambaya kan wata sa'a. Ta'aqabahu su'alun nabi alayhi salatu wassalam an shay'in alladhi addahu sa'ilu. Abin da ya biyo shi kuma sai annabi tambayi shi ne masa tambaya, me ka tanadan mata? Waja aljawabu bi an la shay'a illa hubbullahi ta'ala. Ko sun ce in ta qul la rabba illa Allah farfa'u, farfa'u warfa majara majarahu. Da aka sai ce illa hubbullahi ta'ala wa nabihi alayhi salatu wasalam. Ya ce to amsa ya ba shi amsa ce, ya ce ban tanadi kuma sai san Allah da san annabin Allah alaihi salatu wasalam. Faɗan ana hun nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi subutil ma'iyyati li kulli man kana sadiqan fi hubbihi li janabihi sharif wa aqaba dhalika farahan lam yasbaq lahu mathilun inda sahaba. Ya kan lafazin Buhari kenan 3688. Annabi ya ce to kana tare da wanda kake so. Ya ce wannan ya sa sahabbai farin cikin da ba su taɓa yin irinsa ba a cikin musulunci, cewa kuna tare da wanda kuke so. To hadisu na ne mu kalla hadisun yau yukhalifu, ya saba wa wancan na Bukhari, kuma shi ma fa kusan sahihi ne bisa sharadin Bukhari da Muslim. Duk da babu shi a cikin Bukhari, babu shi a Muslim, amma da isnadin Bukhari da Muslim aka rawace shi. Shi wannan da muka karanta mu na karanta yau sahihun ala shartil Bukhari wa Muslim, rijal Bukhari wa Muslim su suka rawaito, kawai babu shi ne a littafinsa. Wa yusallu bi anna jawab an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama li jawabi sa'il lam yakun qaddu munassakan. Wannan hadisi ne yana cewa yadda riwayar can ta zo ta cikin Bukhari cewa Annabi alaihi salatu wassalam, wannan mai tambaya zuwa tambaye shi matar sa'a yaushe alƙiyama, sai maza da ce masa me ka tanada, sai ce ban tanada komai ba sai san Allah da manzo Allah. Sai Annabi ya ce kana tare da wanda kake so. Sai yau ga wata riwaya mun karanta da bisa sharadin Bukhari da Muslim tana cewa ba haka akai ba. Inna ma ja'a ba'da fasili istagraqa muddata iqamati salati summa ada'iha. Sai da aka samu tazara tsakanin tambayar da amsar da ta ɗau muddar iqama, sannan kiran sallah, sannan yin sallah, sannan bayan sallama ya ce da shi ma a adatta laha. A Bukhari babu wancan gaba ɗaya. Yanzu kuna ganin zai yi wa ada'in hadisin nan in har aka yi faru a cire batun sallar nan? Kawai ka ce ya tambaya mata sa ya ce ma a adatta laha, wanda bai faɗa ka ba sai da ya watsa da tambayar ya yi sallah idan ya wata ba duk sadda za a faɗa ya fito haka. Kuma su suka faɗa mana ka'idar ada'i ke kai, har suna da ka'ida abin da suke cewa musalsali. Musalsali shine kulma ala wasfin ata nahnu amma wala amfani fata. Inda za a ce amma wallahi, to duk mai ruwa sai ce amma wallahi, duk mai ruwa sai ce amma wallahi, ba zai ce an ba'ani ba, sai ce amma wallahi an ba'ani.
Amma wallahi haka zai tafi ƙarshe dan ai mura'atin iyar da hadisi yadda ya faru. Kai, hadisin da ake ganin Annabi ya ɗan karkata kai a sanda yake faɗa ko ya juya hannu, an ce sharaɗi ne a ada'in a juya hannu dan a faɗa yadda ya faɗa. Aka ce mata sa yake ba da amsa, ya tashi ya sallah, ya sallah, ya juyo, waye mai tambaya? Gani. Ma a dattala ya wata ba duk sanda za a faɗi shi zama su suka gaya mana wannan yana taɓa mustalan, ba ni na kirkira ba. Da an ya kamata a ce duk asigogi ya zo, sai ga ta Bukhari babu, ga shi a Musnad Ahmad dan Hanbali da sauran wurare da isnadin Bukhari an faɗi wannan fanfar miman abu. Shi Buhari a duk inda ya ka hadisin ma ba wannan. Ina adatul amanatul ada'i? Ana fahimtar wannan? Wa bi hadha at-tanaqud yartafi'u adad at-tanaqudat al-ithna ashar 14. Yanzu mun samu tanaqud biyu ƙari akan nawa? 12. A gurguje ku dora mana su kan 12n baya. Summa inna hadisana al-yawma, wannan hadisin namu ne har yau, kad tanaqada aidan ma al-hadis al-mutaqaddim fi dars al-thani, ya kuma yin karo da hadisin da muka karanta darasi na 12, wanda Ahmad dan Hanbali ya rawaita 12293, ya maimaita shi sau uku. Bukhari ma ya rawace shi 6167, Muslim 2953. A cikin waɗannan hadisai da makaranta ba, an ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya nuna masa wani yaro, ya nuna wa ba kawai wani yaro, al-gulam allazi za'amu anna Annabi sallallahu alaihi wasallam qad allaqa alaihi tawqita qiyam as-sa'a. Suka ce ya nuna wani yaro, ya ce kansa kiyama za ta tashi. Ka'ida da an ya kamata su ta maimaita. Yau gashi a wannan doka ba batunsa, kawai Annabi ya jiyo mata sa ma adattala ma min kasir salati wala siyam illa an yuhibbu Allah wa rasul, ya ce tamama an abauta wa fariha muslimuna wa tamam. Ina magana yaro? Ya ce ta rigima mu ba rigima mu an tambaya Annabi ba rigima mu duk ma mu aje magana cewa a minbari yayi, a tsakanin sallah da iqama yayi, a hanya yayi, gun fita yayi, gun shigowa yayi, a zaune yayi, duka wannan aje ta mai sauƙi ce inda ainihin saƙon ya zo lafiya. Amma rigimar ya nuna wani yaro ya ce in yaron nan ya tsawon rai ba zai tsufa ba sai da kiyama, ga ta yau ba. Shi ne rigimar mu da hadisin ya sa muka dole a rubuta wannan tatsuniya. Ba wani lallaɓe-lallaɓe da suka ce ne da hankalin da muka karanta shekaran jiya, kowa ya karanta san wasa ne da hankali. Ga karatu kawai, abin da ƙarya ne ba a yi ba. Haka cewa wayo Annabi ya haka suka ce wayo ya musu. Sun ce mai yaushe alƙiyama, sai ya ce musu sanda wannan yaron muddin ya tsufa, ya nuna ƙaramin yaro ce muddin ya tsawon rai ya tsufa zai zama alƙiyama ku ta tashi. To kun ga ya zama kenan addinin wayo ne. Suna tambayar Annabi kan mutuwarsu ne da za a ce yana nufin mutuwarsu yake nufi da alƙiyama. Sun tambaye shi kan mutuwarsu ne? Akwai mutumin ma da yake son ya san ranar mutuwarsa ne? Sun tambayi Annabi kan alƙiyamar da ba a taɓa sanin ta ba a lokacin, sai da ya zo shi ya gaya musu cewa za a yi ta. Suke cewa yaushe ne? Mu kuma muka ce wannan amsa ƙarya ce, ta saba da amsar da Allah ya ce bayar. La yujalliha li waqtiha illa hu, haka aka ce fa. Muka ka kawo ayoyin nan. Ni yanzu da na kawo daga Qur'ani tarara gashi tarwai, ni za a hana a sa ko wanda suka ruwaito ƙarya da ta saba Qur'ani su za a hana a sa? Masu karanta wannan hadisan su ya kamata a hana a sa a rediyo, dan za su jawo musulunci matsala. Ni da nake wanke musulunci daga wannan ƙazanta ya wajaba a sa murya ta a ko'ina dan a kawo wa da musulunci matsala. In ba da hankali masu kawo matsala su za a yi ta sawa, ana ta sanawa na wani shi kenan, ana ta tara Annabi matsala. Sai sanda sun rashi suka yi suka cara su buɗe waya ka ji tsik, kuma a zo ana ya laita ni kuntu turaba. Allah ka sauwaƙe. To kun ga babu wannan a ciki, babu wannan da muka karanta. Kun ji maganar yaro ƙarya ce, ba a yi ba. Walaysa bi hadha al-hadisi dhikru hadha al-amr al-gharib. Wannan lamari ba ko da ya zo jawo mana matsala a musulunci, gashi babu. An samu karo na nawa? Na 15. Wa zai tabar mukhalifan mukhalif yutabar mukhalafatan yartafi'u al-adadu biha ila 15 tanaqudan. Wannan zai zama kenan karo Tufka da warwara da zai mai mana tanaqudat da ittirabat sun zama 15. ثم جاءت رواية أخرى حاولت أن تجمع بين هذه الثغرات. To ga wata riwayar yanzu wadda ita ce za ta zama ta huɗu, الرابعة. Riwaya ta huɗu wadda a itibarin mun za mu bujiro da ita kuma a jimi a cikinta. Sun yi ƙoƙarin su haɗe tsakanin karun nan, a yi ƙoƙarin haɗe dukkan saɓanin nan a riwayar, wa bil kadi taf'al, amma hakan ba ta yi ba. Wa badalan min al-jam'i bainaha zadata bu'dan, maimakon ta haɗa ma sai ta ƙara nisan saɓanin. Iz annaha qallabat nizama tansiqil qisas al-mutanaqida ra'san ala al-aqib, domin ta tashi sai ta juya lissafin kissoshin, tunda tsarowa aka yi ba faruwa ta ba, wasu ne suka ƙoƙarin haɗe kissoshin a nuna lokaci ɗaya suka faru ga su haɗe. Ibn Hajar bai ga wannan riwayar ba. Jiya nake ga muku ya ce maimaituwa ta yi. To ni na samu wata riwaya da suka yi ƙoƙarin haɗe waƙi'ar duka, kuma sun haɗe ɗin, amma da ke Allah ya ƙi illa ya nuna gaskiya, sai suka kasa tsara wannan haɗewar bisa tsarin da hadisan suka ce. Sai a zabi abu na ɗaya ya zama na huɗu, na huɗu ya zama na uku, na uku ya zama na ɗaya, haka suka hargitsa su. Wanda ya nuna da an yi waƙi'an nan da an jero ta cikin sauƙi yadda aka. Kuma wannan hadisin ya yi mana aiki. Na farko, ƙaryata Ibnu Hajar, su gafarce ni, tunda dai ya faɗa abin da ba a yi ba, ta yi maimaituwa ta. Ga wata riwaya da yanzu zan kawo da ta haɗe abubuwan gu ɗaya don ta nuna lokaci ɗaya aka yi. Sai dai kuma mai haɗewar, dan Allah yana son ya tone shi, shi ma ya kasa ya tsatsara, ya tsatsara yadda hadisan suka ce. Ga ta za mu karanta yanzu. Ita ma wannan an ce Anas ya ce, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'alahu sa'il, yayin da mai tambaya tambaye shi, ajabahu an su'ali,
amsa ya bashi kai tsaye. Kun ga ta yi karo da wannan ta yau,
cewa sallah ya tayar. Summa qama fa salla,
bayan ya ba da amsa ne ya tashi kuma ya sallah.
Ku ji wannan. Summa ba'da salami, bayan ya sallamar, sa'ala anir rajul, sai ce ina mutumin, wannan batumin kawai. Falamma masala bayna yadayhi ja'ala yanzuru hatta ra'a al-ghulama ad-dawsi.
Sai da mutumin ya zo, sai kuma annabi ya ce leke-leke yana ta duba har ya ga wannan yaro
ɗan kabilar Daus, dangin Abu Huraira, mai suna Sa'adu dan Malik. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce, hadha al-gulamu in tala bihi umurun lam yablugh bihi al-haram hatta taquma sa'a.
Sai ya faɗi wannan magana. Wato bayan idar da sallah, ba cewa ma a'adatta laha da ya zo a riwayar sama ba. A'a, cigiyar yaro dinga yana son ya nuna musu ma gidigar gasar da za a alkiyama, ga ma'auni ya ba wa alkiyama, wanda a can na sama babu wannan gaba ɗaya. Shi na sama yana cewa da aka juyo tambaya aka yi ma a'adatta, aka tambaya, ya ce ma a'adattu laha min kasiri salatin wala siyam, ya ce illa hubbuka, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, qala anta ma'a man ahbabta, fa fariha al-muslimuna farahan kaza kaza zuwa ƙarshe.
Kun ji wannan siyakin yadda
sai hargitsa abubuwan a garin su haɗe, sai suka kuma kwaɓawa. Dan wannan ya inganta, to waɗancan su kuma daga ina aka waye ƙirƙire su? Waɗancan ƙarairayin waye yi su?
Yadda suka koro kenan. A duba Musnad 14012 za a ga wannan riwaya. Abu Ya'la 2758. Ahmad dan Hanbali ce, haddasana Affan, haddasana Mubarak ibn Fadala, حدثنا الحسن، أخبرني أنس بن مالك قال: كنت عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بيته.
Anas ya ce na kasance tare da manzo Allah
a gidansa. Na ce baiti yana haɗa masallaci da
haka wannan ba matsala ba ne. Sukan abbara baiti masallaci, saboda ma a gidansa masallacin yake.
Faja'ahu rajulun wa qala, sai wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne alƙiyama? Qala, ya ce, amma innaha qa'ima, wallahi za a yi ta. Wa ma a'adatta laha, me ka tanada mata? Qala, wallahi ya Rasulullah, ma a'adattu laha min kasir amal.
Ya Rasulullah, na rantse da Allah
ban tanada mata wani aiki mai yawa ba. Ghayra anni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ina son Allah, ina son ma'aikin Allah. Qala, fa innaka ma'a man ahbabta, ya ce to kana tare da wanda kake so. Wa laka ma ihtasabta, abin da ka tsare na lada ya tabbata gare ka.
Qala Anas ya ce, thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, sannan annabi ya miƙe ya tada sallah. Ba muna da ta sama. Mata sa'a ya tashi ya sallah, ya juyo ce ma adatta aka kora. Yanzu kuma mata sa'a kaza kaza aka kare, sannan ya tada sallah. Falamma qada salatahu, da ya idar da sallah, kale ce, aina sa'ilu anis sa'a, ina mai tambaya kan alkiyama? Fa atar rajul, sai mutumin ya zo. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila albayti, sai annabi duba wannan waje da yake zaune. Fa idza gulamun min Dausin min radi Abi Huraira, sai ga wani yaro da kabilar Dausu, dangin Abu Huraira, yuqalu lahu, sunansa Sa'ad ibn Malik. Fa qala Rasulullah, sai annabi ce, hadha al-gulam in tala bihi umurun lam yablugh bihi al-haram huwa haram hatta taquma sa. Yace da balaraba kawai, wannan yaro in yayi tsawon rai ba zai tsufa ba sai an yi kiyama. Ku duba karatun nan, ya saba da na sama, ana son kuma a haɗe, ya haɗu, an kallaba, an ce a'a, sai da ya tambaya kan sa'a, ya ba shi labari kan sa'a, ma'adatta zuwa ƙarshe, sannan ya tashi ya sallah, sannan ya idar ya juyo, sannan ya ce ina mai tambaya, ya ka zo da shi, ya nuna yaro abin da aka yi kenan bayan sallah. Ga ta sama mai ta ce mana, wai jama'a, an yi abin nan a rasa yadda za a iya ɗan saƙo gajeriya ka. Wallahi ƙarya ne. Shi ya jawo suka kasa a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan, saboda ba a yi ba, tatsuniya ce. Mun tsaya kuma kan tatsuniya ita tawili, ga abu ya rusa kansa. Ba za mu ɓata lokacinmu ba, kawai mu kare ma'aikinmu, mu kare addininmu, mu ƙyale makareta da ƙarairayensu su karata can. Al-Hasan ya ce wa akhbarani Anas anna al-gulama kana yubizmi aqrani. Amma Shakir ce isnaduhu sahihun, 1300, 13943 da bakwai, sahihi ne shi. Kuma ya saba da sahihin wancan, shi ma wancan sahihin ya saba da wancan, shi ma wancan sahihin ya saba da wancan, shi ma wancan ya saba da wancan. To wani sahihin za mu ɗauka? Wai da wani sahihin za mu yi aiki? Shi ne karatu. Qultu, nan nace, la yakhfa ma baina hadha al-hadith wa baina al-hadith al-mutaqaddim anifan. Kowa ya duba hadisin da muka karanta, ya duba wanda ya gabata, 12,000 da 13, zai ga tufka da warware tsakani. Wanda ya gabata ya ce balarabin ƙauye ya zo ce, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe alkiyama? Fa qimatu sala, aka ta da sallah. Fa salla Rasulullah, annabi ya salla. Falamma faraga min salati, daidai da sallah, kana aina sa'ilu an sa'a? Yace me ina mai tambaya kan alkiyama? Kala ya ce, ana ya Rasulullah, ya Rasulullah, ni ne. Kala ya ce, wa adatta lami ka tana dan mata? Aka suka ce an ce. Wannan da makaranta yanzu ya ce wani mutum ya zo, fa kala ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne alkiyama? Kala amma inna qa'ima, ya ce tabbas za a yi ta. Fa ma'adatta la me ka tana dan mata? Kenan ya bashi, ya ci gaba da amsa kai tsaye. Fa qala ya Rasulullah, ma adatu la min kasiri amalin ghayra an yuhibbu Allah wa rasulahu, banda wani aiki mai yawa sai san Allah da ma'aiki. Qala fa innaka ma ahbabta, kana tare da wanda kake so, laka ma tasabta, kuma abin da ka tsare ya tabbata gare ka. Kun ji ta duk a karatun baya. Wa laka ma tasabta, kun ji ta, to kuna raina ta. Wa laka ma tasabta nan sai da ta ballo min jan aiki garin gunta, na gano ma ainihin tatsuniyar daga laka ma tasabta nan da samu tatsuniyar ma ainihin wani labari ne shi ma kirkirarre, shi ne ya juya aka cusa shi cikin kissar wannan mata sa'a. Kuma lafazin nan ba a kwata-kwata a hanyoyin hadisin ba a yi shi ba. Mata sa'a ba a yi shi ba, kamar da zan tabbatar. Laka ma tasabta nan ita ta ballo abu ya tabbata. Na gano wata tatsuniya ce aka kuma juya ta, ta kuma zama wata tatsuniya ta dawo nan. Sun makala kama Rasulullah, sannan annabi ya miƙe yusalli, yana sallah. Falamma qada salatahu, da idan da sallah, kale ce, aina sa'ilu an sa'a, ina mai tambaya alqiyama? Fa atar rajul, sannan ya zo, fa nazara ila albayti fa idza gulamun min Dawsin kaza. Za ta haɗu gulamun min Dawsin a sama ma ba shi gaba ɗaya. An yi tambaya ki ba da amsa, ya dawo ce ma adatta, bayan ya idar da sallah ya ce lam a'lam ma adattu laha, zuwa ƙarshe aka watsi. Nan kuma ya ce mata sa, sai ya ce ma adatta, ya ba shi amsa zuwa ƙarshe, ya tada sallah, ya juyo ce ina mai tambaya, ya cigici yaro, ya ce in wannan yaron ya tsawon rai ba zai tsufa ba sai an yi ta. Wallahi ba mai iya haɗawa. Babu. Me ma'anar wannan? Kaddara wai An yi to ɗaya za ta zama ƙarya, ɗaya gaskiya. To kuma duk da isnadi sai zuwa zuga ƙarya, ko mai littafin ko rijalu sai ko marwacin sama, ko da wani wanda ya ƙarya ba ukun nan ba, amma su sun kusan a ce ai na saman ne sallallahu alaihi wasallam. Su zama a to ai ga ita na faɗa da ba hargitsi ba, ai ta ke ta faɗa shekara 1,100 kaza, 1,100 kaza ana ta faɗa ta da aka gari bai hargitsi ba. Kuma ga wallahi da zuwa da tabbatar aka karanta qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce in yi akhara hada, idan aka jinkirta wannan yaro, lam yablugh bihi laram, ba zai tsobe ba hatta ta kuma sa'atu, har sai alkiyama ta tashi. Allahu akbar. Shike da ba wannan hayaniyar da ba ta rediyo a ce a cire ne, amma ya kamata mu sani mun za mu mai da kanmu kidawo mai akwai magautan annabi a gefe da su kuma za su mai da wannan abun makami. Za ta to ai ya ce muku in yaron nan ya tsawon rai ba zai tsofe ba sai an yi kiyama, ga yaro ya ma mutu. Dan in bai tso in yaron nan yana nan ku nuna mana shi.
Ina ma'abota kallon YouTube channel, musamman masu bibiyar Haɗaɗɗe Media Center, albishirinku, bana za su kawo muku tafsirin Alƙur'ani na Jauful Fara daga bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Yunusa Sa'idu Khalifan Ɗan Maliki, shugaban ƙungiyar Rahamaniya.
Mai taimakon.